Bai ji ana sai kai ba, gaskiya ya san cewa siyasa ta zo ƙarshe. Sannan idan ɗan kasuwa ya kasa kayansa, masoyi bai zo ya taya yana so ba, to nan ma gaskiya da matsala. Saboda haka mu riƙe masoyan mu hannu biyu. Mu muna son ku, kuna son mu, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana arziki da imani. Allah ya samu mu shiga tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu ci a masoyan mu sai godiya, domin ku ne ribar mu, ba wai kuɗin ba, ku ne kuke ba mu kuɗin, domin san mu da kuke ku sai abin mu shine ƙauna. Yau in muka rasa ku, ba inda za mu saka mu sai cikin matsala da tunanin ya za mu kullu a tsarin. Da haka gaskiya ni ina son masoyana, kuma duk mutumin da ya mun magana ba na tsaki zuwa zan in kamo kama in sa waya ta ma mu yi hoto da kai ne posting. Wannan ba wani abu ne, masoyi ne.
Gaskiya ne.
Yau in na rasa ka, wallahi ban san inda zan saka kaina ba. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah. To misali, ka san aka ce ko kafin ka fara fim ko kuma yanzu haka da kake cikin masana'anta ta Kannywood, wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce wacce take fitowa a budurwa da wanda yake fitowa a babba kamar mahaifi da wanda yake fitowa a saurayi? Za ka gaya mana sunan mutane ɗai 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 waɗanda suke birge ka.
To, alhamdulillah, na gode Allah ƙwarai da gaske. Akwai wanda suke burge ni sosai, akwai kuma wanda ma nake so na taro acting ɗinsu. To amma farko zan fara godiya da Allah, kuma zan fara addu'a da Allah ya ji kan Alhaji Rabilu Musa Ibro. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah shi gafarta masa. Gaskiya duk duniya in dai fim ne wanda zan je na kalle shi a duniya, wallahi tallahi ba sama da fim ɗinsa. Saboda ni mayan kallon bal ne, a nan na tsinci suna Kano. Mayan bal ne ni, matuƙa mayan bal ne ni. Ban taɓa tunanin ba zan ci abinci da bal ba wallahi. To amma ka san komai aka ce shi Allah shi ne Da komai.
Nufi ne na Allah. Gaskiya.
Yawwa, sannan kaga ni Ibro gaskiya shine nawa. Yawwa, sannan idan ka jiyo a yanzu, Allah ya ji kansa, idan ka jiyo a yanzu wanda nake so suna da yawa. Ban taɓa kyamar kowa a fim ba, saboda kowa da irin baiwar da Allah ya bashi, ba zan rena su ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina son Ali Nuhu sosai yadda baka tunani, ina son sa saboda ni yanayin sa yakan burge ni, baya jawo kansa reni a ko ina in ya taka. Wannan abun shine ke burge ni shi. Kawai wannan rashin jawo kansa renin da yake, ba zai jawo kansa reni ba, wannan abun shi ke burge ni ba wai ta acting ɗinsa ba. Sannan ina son Sadiq Sani Sadiq, kuma yana ƙaunata matuƙa, ina ƙaunarsa wallahi sosai. Ina son Adamu Zango, suna nuna min ƙauna, sukan kira ni su ban shawara. Har yanzu Adamu yakan ɗaga waya ya kira ni a comedy na, "Kanu, ka daina sa wannan sunan naka Kanu ɗin da kake amfani da shi a comedy, ka canza sunanka." Gaskiya ina jin daɗin shawarar nan da yake bani. Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya raya 'ya'yansa, ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin amin.
Sai Sadiq Sani Sadiq, shi ma duk wani aiki da zai ce min, "Kanu, taho na zo a yi da ni," kuma na samu alkhairi a ciki. Alhamdulillah, mai san ka shi zai ma wannan duk wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Alu idan yana waje, Allah ya ƙara mar nasara, Allah ya ƙara mar nasara, ya raya 'ya'yansa. Ba a rena mu saboda yana ja mana mutuncin mu sosai, ba a rena mu. Kuma ni ma ina mar godiya da addu'a ta fatan alkhairi akan wannan abin da ya faru. Haka idan ka zo kan mata, da farko zan iya daga hannu in yi haka akan Rahama Sadau, saboda gaskiya ni ba zan ce wai ko yayata ko wani wannan ba, zan kira ta da 'yar uwata kuma antina kuma uwar ɗaki na. Haka in ka zo kan Nafisa Abdullahi, gaskiya ina daɗin mata godiya, ita ma zan iya mata haka akan cewar tana nuna min ƙauna matuƙa akan abubuwan da nake, dan ina ba ta nishaɗi sosai.
Gaskiya ne.
Sannan a mata kaga kama irin Aisha Tsamiya, ta yi min abin da ita ta fara min gaskiya rana a duniya ma da zan yabe ta. Saboda ita ce ta fara ɗaukar hoto na, ta yi editing ɗinsa, ta haɗa shi da na Marigayi Ibro, ta yi posting a duniya. Wannan abu ya min daɗi matuƙa saboda ƙauna ce ta sa ta min haka. Na gode mata, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai irin su Jamila na Gudu, duk dai na tashi ina zano ma irin su gaskiya Yawa.
Suna da yawa.
Ni ba wacce nake kyama da ita, ba na gaba da kowa.
Mutane na amana, kowa naka ne.
Saboda ni duk wanda ya san mani ma ikaran can, a gaskiya a industry kaf ana so in je waje in zauna, saboda in na je waje na zauna ba Yawa, ni acting ina a fili, a zahiri, a haka nake.
Za a samu nishaɗi.
Saboda in ka ɗauko biri ka kashi gaba na ma, wallahi zan bashi dariya. Yawa, biri ma ni dariya nake da biri, ba ma mutum ba. Yawa, dan ni biri baya ban dariya, ni nake bashi dariya. Shi yasa in na zo wajen jama'a akan so ni mutuka. To shi yasa bana gaba da mutum, saboda kowa yana ƙauna ta. Gaskiya ni ban yadda ina da maki ba. Wallahi ban yadda ina da wani maki a duniya ba, saboda Kowa nawa ne, ban taɓa tsanar kowa ba wallahi.
Kowa naka ne.
To ni ban yadda ana tsanata ba. To kaji dalili, in ka kama munafurcin wani ba na yadda, sai ya zo ya yi min a zahiri na gani zan tsane shi. Idan ka kama ka ce wani na ƙaunata, kafin ka zo ma dama ni na san me mutanen ne kawai.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, to kaji dalili na ni.
To misali yanzu akwai wasu maganganu kwanaki da suka dinga fita, ake cewa kai dan marigayi Ibro ne. Shin ya magana take? Shin gaske ne ko a'a?
Yanayin kama ce ko kuma wani abu dai daban, ko kuma kuna da wata dangantaka da shi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah da Allah ya kawo ranar da za a faɗa haka. Ai a maganar baya da na faɗa, na ce maka ba ni da wanda nake so a duniya a ɗan fim irin Ibro. Ɗaya kenan. Sannan local government ɗin da aka haifi mahaifiyata, aka haifi mahaifina, local government ɗaya ne. Iyayena duk 'yan cikin local government ɗin Warawa ne. Kaga abin da ya Wara shi ya ɗallasa.
Gaskiya ne.
To, ni Alhaji Rabilu Musa Ibro, Allah ya ji kansa da gafara, gaskiya ba dan iya bani babar tsakanin da shi. Amma akwai jituwa da alaka ta mutunci kafin ya mutu, Allah ya ji kansa. Akwai jituwa da gidan iyayena da gidansu. Allah ya mara rahama, Allah ya gafarta masa. Kuma kama ita Allah ne ke kawo kama. Ko ni yanzu zan je wani zan daga mai kama da ni.
Sosai.
Ko da a ce ni na girmi Ibro, idan na ga Ibro zan ce kai wannan ai yayi kama da ni. Kuma wasu za su ringa cewa ai ko dan Ibro dan uwana ne, dan uwana ne. Kaga duk wannan ba wani abu ba ne. Amma in ka kira ni da ɗansa, ka yi daidai wallahi, saboda ni na ɗauke shi kama uba ne a guna. A yanda na ɗauke shi, saboda gaskiya har goben gobe a Kannywood ban taɓa baƙin ciki irin ne ba, saboda baƙin ciki na shine da ban taɓa yin fim da Ibro ba. Wannan abu har gobe idan na tuno industry na shigo cikin da na shigo cikin ta, in na tuno tsarin, ina takaicin wannan abun a zuciyata. Ina cizon ɗan yatsa na, ina baƙin cikin wannan abun. To amma ba komai, Allah shi san abin da ya bari. Ni dai fata na Allah yanda ya shigo da ni cikin wannan masana'anta lafiya, Allah ya sa in fita daga cikin ta lafiya. Allah ya raba ni da kowa lafiya, ban rena kowa ba, ba zan kuma bari a rena wani ba, ba za kuma a rena wani ta silata ba. Saboda haka daga yayyuna sai kannena sai yan uwana a ciki. Ni dai a tunanina industry gaskiya da yan uwan juna ne yau.
Uwa ɗaya, uba ɗaya.
Mu uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ban taɓa shigowa cikin ta dan na ci mutuncin wani ba, kuma ni ban yadda wani zai ci mutunci na ba, domin ban sani kowa ba. Ba zan zagi kowa ba, in yadda kuma wani zai zagen ba, in dai bai zo gaba na zage ni ba. To ka gani Ibro, gaskiya ina mar addu'a ta fatan alkhairi. Kaga Daushe, Allah ya mar albarka. Irin su Bosho, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Suna nuna min ƙauna matuƙa, suna nuna min ƙauna, ba zan taɓa manta da su ba. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da arziki. Yawwa.
Akwai wasu maganganu ma da suke ta fita har yanzu akan maganan ma aiki. Sai ka ji jama'a, ko gaske ne ko kuwa shaci faɗi ne kawai na mutane, suka ji an ce ai yar fim, yan fim yar iska ce, ko kuma ɗan fim ɗan iska ne, ko kuma ka ji an ce duk wanda aka gani a fim, wala mace wala namiji, yaro ko babba, suka ji an ce yan iska ne. Shin ya abun yake, da gaske yan iska ne ko kuwa shaci faɗi ne kawai na mutane?
To, na san dai a cewar shi maganan aka ce wani ɗan iska ne, wani ɗan iska ne, ta iya yiwa wanda ya faɗa ya gani da idansa ne. Ba zan yi musun haka ba, tunda mu dai na farko yan fim ai ba annaba ne mu ba. Ba kuma sahabbai ne mu ko su waliyai da za mu ce wai mu a tabar mu kafe mu ce ba ma laifi ba, ba zai yi wallahi. Saboda yanzu ka ɗauko Qur'ani ka ajiye a tsakiyar ɗan fim, in ka ce kowa ya zo ya ɗauke shi ya rantsa da Qur'ani akan cewar baya iskanci ko bai taɓa yi ba ko bai taɓa saba Allah ba, ina tunanin zaka yi ka ga ba kowa a gaban Qur'ani nan, kowa ya gudu. Ɗaya kenan. Idan ka ɗauko Qur'ani ka ajiye shi a masallacin Juma'a, ka ce dan Allah duk wanda ya zo masallacin Juma'a nan ya zo ya ɗauki Qur'ani nan ya rantsa akan cewar shi bai taɓa saba Allah ba, gaskiya zaka ɗauki, zaka waye lokaci kalilan ne zaka waye ka ga ba kowa a masallacin nan, kowa ya gudu ya bar Qur'anin. Ba wanda zai rantse. Amma abin da nake fata, Allah Ubangiji ya gafarta mana gabaki ɗayan mu, duk wani kurakurai da muke Allah ya fi mana. Ni dai ba zan iya cewa ɗan fim ɗan iska ba, kuma ba zan iya cewa mutumin gari ɗan iska ba, kuma ba zan iya cewa mutum baya iskanci ba. Amma laifi, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, naka zaka take sai ka hangi na wani. Idan ka hango na wani, kai zaka nuna ba iskancin kake ba, to na bayan ka kuma nakan yake hange.
Gaskiya ne.
Yau na fito duniya ina cewa mutanen gari yan iska ne, mutanen gari kaza. Ni fa in tuno inda na baro industry, kuma ta fi ko ina kashi a ciki. Ma'ana shine an fi zagin mu, an fi ci mana mutunci akan cewar mu yan iska ne. To idan ka tsinci rayuwa kuma yanzu, halin da aka shigo na yanzu, an shiga masifar da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Haka matan nan da ake cewa yan iska ne, yan iska ne, wallahi ba babu yan iskan ba ne, akwai yan iskan, amma ban san su ba. Kuma yan iskan da kake gani, ni a tunanina ba wasu ne suke bata su ba, illa mutanen garin.
Gaskiya ne.
Ma'ana ta farko zan fara faɗa, ku yi haƙuri, ba kushe ku nake ba, ban kira suna ba. Na farko wanda suke bata matan fim yan siyasa ne, su suke fara bata mata yan fim. Za ka ga yar fim, wani ya ɗauke ta ya bata mota, wani ya zo ya kira ki ya baki gida. Dan Allah dan Annabi, jama'a ku yi kanku alƙalanci. Ga malamin Qur'ani, mahaddacin Qur'ani, yana wa'azi yana komai, a gidan haya yake. Ga malamin Qur'ani yana wa'azi da azumi da ba azumi ba ma, a yanzu abin da zai ci wahala yake masa. Ga malamin Qur'ani yana da almajirai sama da guda 300, Malam, amma abin da zai ci wahala ikimar, amma sai ka je ka tarar da wani ko wata mawace ta baro gidansa ta zo ta kama wani wajen a banza take zaman bariki. Ga ta da mota, ta sai gida, ta sai mota maka, duk lokacin da ta ga dama za ta je. Jama'a, dan girman Qur'ani ya kamata mu kan tunani. Su wayanda suke ba su wannan abun yan iska ne su, ko kuma a'a hanya suka biyo madaidaiciya? Ni dai a tunanina, idan ka taimaka a addinin ka, ba za a kira ka da ɗan iska ba.
Gaskiya ne.
To mu bar magana iyanan, kar na zarfafa in zama mai laifi a cikin ta.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To misali yanzu wane saƙo za ka tura ga masoyanku Ethiopia, Niger, Chadi, Kamaru, London da Niger da Saudiya da ƙasa tamu Najeriya? Wanne saƙo za ka tura ga masoyanka?
Masoyana, da farko zan fara da ƙasa ta Najeriya. Ina gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi, saboda kiran waya ma da muke sha a duniya a yanzu, Allah ya yi yawa da shi. Kullum ne, sai dai in ba za mu buɗe wayar mu ba. Amma kira, wallahi tallahi masoyan mu suna kiran mu. Ni dai ba wanda ya taɓa kira na ya zaga, kuma ba a taɓa min flashin da ya fi shi ba, saboda na san masoyi ne mun. Idan ina da kati hasabi, ka kira ni ma kai mun flashin ka kashe, wallahi ina bi na ji wane ne. Idan masoyi ne kai, zan ma godiya, in gode ma, Allah ya saka ma da alkhairi. Ƙauna ce.
Gaskiya ne.
Ba na tsanan masoyi, ba na tsanan masoyi, saboda abin da ya sa shi masoyinka a kullum karsa shi ba ka shiga uku.
Sosai.
Karkare na masoyinka, wallahi karkare na masoyinka. Kuma masoyanmu na Najeriya, muna gode muku na duk wasu jihohi na Najeriya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamar irin su Kano, Kaduna, waye, duk arewacin Najeriya, kama Kaduna, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma banda dan kurkurna, banda dan kurkurna, dan gajere, gaskiya ba zan gode ba, saboda duk mutumin da zai taba addini ya taba yan uwana talaka, ni dan talaka ne gaba da baya. Wallahi duk wanda zai taba yan uwana ya taba addini na, wallahi bana son sa. Ku yi haƙuri, ban raina ku ba, amma ni ban da dan gajere, gaskiya ban kira suna ba, amma ban da shi. Ba na gaishe shi, ba na ƙaunar sa wallahi. Amma ku yi haƙuri, kar ku ce ko na yi wani shortcut. Ni na san me nake nufi, kuma ku masu sauraro za ku gane fassara ta.
Musamman ma 'yan can Kaduna kenan.
Yau yan Kaduna za ku Yan Kano za ku gane, duk dai yan jihohin nan za ku gane me nake nufi.
Su za su fi gane.
Kuma mu masoyan mu yan siyasa da kuke ƙaunar, wallahi ba za mu daina ƙaunar ku ba. Muna yin jingle na tallan ku na komai da komai. Mukan ganin mutum, mu idan mun ga mutum yayi abin da ya burge talaka, wallahi mu musamman muka sa kyamara mu yi mara aiki, mu yaba mar, mu yi godiya. Ba abin da ake ba mu yi muke dan Allah, kuma za mu ci gaba da yi. Duk wani dan siyasa in yi dan Allah za mu faɗa. Idan kai kuskuren haka ka tsana talaka ko ka muzanta talaka, wallahi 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 in zaka kama muka kashe mu, wallahi za mu fito midiya mu faɗa abin da kai ba kai adalci ba. Mun yadda idan ka kama mu ka kashe mu, idan ka bar mu da rai haka Allah ya so, ba kai ka bar mu ba. Idan ka sa an kashe mu ba kai kashe mu, Allah ne ya kashe mu.
Lokaci.
Lokacin mu ne. Idan ka yi abin ayaba, mu za mu fara fitowa mu yaba, ba ma ƙaunar kuɗin ka, saboda ƴan uwan mu talakawa kawai muka wannan. Shine kawai magana ta gaskiya. Amma mu ba mu alaƙa mu da ƴan siyasa, alhamdulillah muna son su, muna son ƴan kasuwar mu. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Yau.
To mun gode da wannan takaitacciyar hira da muka yi da kai. Yanzu masu kallon naka za su so su ƙara jin sunan naka.
To sunana Hassan Ahmad, amma ana kira na Magajin Ibro. A comedy ana kira na Kanu ko kuma Kanu Magajin Ibro. Tabbas idan a kwana 90 ne ana kira na da Baban Ditela. Sunana kenan Baban Ditela a kwana 90. Kuma masoya, na gode, na gode, na gode mutuƙa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu da ku, Allah ya bar zumunci, Allah ya kauda shedan daga cikin mu. Wannan rigingimu da suke shigowa na rayuwa, Ubangiji ya tokare mana su, ya hana su shigowa cikin mu. Allah, dukkan inda musulmi yake, Allah ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulmi da musulunci gabaki ɗaya. Allah ya karya kafirci da kafirai. Ubangiji ina roƙonka, masoyanmu, Allah ya bar mu da ku, Allah ya hana mu ɓata muku, kuma kuma Allah kar ya ba ku ikon ɓata mana. Mu ci gaba da ƙaunar junanmu, ku yi haƙuri. Mu ba annaba ba ne, ba sahabbai ne mu ba, ba kuma mun ce mu wale ba ne. Za mu iya yin abin da yayi kuskure, ku yi haƙuri, ku yafe mana, saboda mu dai mun san cewa yau mun da muku, gobe za mu yi kuskure, haka rayuwa take. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da tafiya a haka, wata ran za mu fahimtar da ku abin da ya sa muka yi haka. Ku yi haƙuri, idan mun yi kuskure mu mun san mun yi, mu kuma in kun yi mana wallahi mun yafe muku. Ko wani ne ya zage ni a gefe, ba masoyina ba, yace wannan yaron na tsane shi, Allah ya mara kaza, i zagen, wallahi na yafe masa, na yafe masa, na yafe masa, saboda ni na san cewa idan ya san yadda nake, wallahi ba zai zagen ba. Na yafe masa, na yafe masa, kuma yayi haƙuri, wata ran sai labari.
Gaskiya ne.
Wayanda duk suka fi ni yau babu su, wayanda da suka fi ni yau babu su, wayanda na fi suna nan suna tasowa su ma. Gobe ba za a yayi na ba, wani za a zo Allah ya haska, ya zo ya fi ni, ya fi ni haskawa. Kuma ina mara fatan alkhairi, Allah duk wanda ya taso Yake neman ya tafi, Allah ka bashi ɗaukakar da ta fitawa. Kuma Allah, duk abin da zaka bashi na rayuwa, Allah ka bashi wanda zai amfanar da shi, ya amfanar da al'umman musulmi, ya amfanar da talakawan gari. Ni ban taɓa wani fatan bala'i akan ya faɗa matsala akan abin da yake nema ba. Bana wannan, saboda na san fata na gari Yawwa, kuma Annabi yayi gaskiya, yace ka faɗi alkhairi akan komai ko ka shiru.
Lamiri.
To ni dai.